Alƙawarin Jini, littafi na ɗaya da uku, wato 13. Wannan gaskiya ne, Malam Ibrahim, ka yi gaskiya, hakan ya kamata a yi sosai. Wata takarda ya sake miƙa musu, ya ba wa baban Sabina, ya ba wa waliyan ango, ya ba wa shi ango, shi ma ya ɗauki ɗaya. Bayan nan Hamma ya ba wa guda, shi ɗin ma ya riƙe guda. Daga nan ya Baffa ya yi wa waliyan Hamma umarni da su ba da sadaki ga waliyan Sabina. Sun yi komai yadda ya dace bisa tsari na addini, suka tabbatar da batun aure. Bayan dawowarsa daga haka, Baffa ya umarni da a rufe taro da addu'a, daga nan ya sallami kowa. To idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, wato Alƙawarin Jini kashi na 12. A halin yanzu cikin na 13n za mu ci gaba da labari. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To a madadin jama'ar Taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, nake cewar a yi sauraro lafiya. Fitowarsu daga ɗakin da daga nan ya rage daga shi sai Hamma, wadda kaɗai haka kazalika ya sa Babba ya samu damar magana da shi da nutsuwa. Nasiha ya yi masa mai shiga rai. Bayan sun gama ne, kasancewar duk maganan tasu a gaggauce ne, ya tura aka kira masa Sabina domin ita ma ya mata bayani. Lokacin da ta zo ya haɗa su dukansu, ya musu nasiha sosai kafin ya mata bayanin abin da ke faruwa a taƙaice. Suka yi sallama da Hamma, Babba ya fita ya ba su guri domin su yi sallama. Lokacin da Babba ya fito daga ɗakin, wani irin kallo Hamma ya mata kamar zai haɗiye ta. Ita kuwa tun da Babba ya fita ya bar su bata ma iya ɗago kai ba bare ta kalle shi ta ga yanayin da yake ciki, duk da dai ta tabbatar tana cikin matsanancin farin ciki, ta san ko shakka babu shi ɗin ma haka yake. Ta yi nisa a duniyar tunanin makomarsa a yanzu da kuma nan gaba da ta tsinci hannunta cikin nasa. A matuƙar firgici ta ɗago ta kalle shi. Kwantaccen murmushi da ta ga yana mata ne yasa ta sake kallon hannayensu da suke sarƙafe wuri guda ba tare da ta ce komai ba, kuma ba ta yi yunƙurin ƙwace hannun ba, ta yi ƙasa da kanta. My lady, ba za ki iya ɗagowa ki kalle ni ba? Daga yanzu kina da right ki iya kallo na har izuwa sai kin ji har sai kin ji kawai kin gaji da kanki. Ki maida ni ciki dan. Siririyar dariya ta yi tare da kunshe bakinta da ɗayan hannunta. Shi ko gogon nan ya shagala da kallonta sai da ta yi mai isar ta kafin ya sa hannu ya ɗago chest ɗinta yana tambayar ta, "My lady, na faɗi wani abin da yake ba daidai ba ne?" Dukawa kawai ɗagowa ta yi da dariyar da take yi tana girgiza masa kai da murmushi ya sakar mata. Zuwa wannan lokaci ya yi ajiyar zuciya, muryarsa cike da sanyi yake faɗin, "My lady, kafin na tafi, I have only one wish da nake son sanar da ke, da fatan ba za ki gagara yi min ba." Difuta ya ɗauke mata jin lokaci guda ya ambaci tafiya, wadda ita a san ranta ba ta ma a ce za su zauna tare har abada a nan garin su ƙauyen su ba. Don Allah ina mai roƙonki da ki kasance mai riƙe min amanar kanki, kuma ki mini alƙawari na kula da kanki. I know tafiyan da zan yi zan jima ba tare da mun ga juna ba. Ki kasance mai kiyaye kanki da amanar kanki da na bar miki. Insha Allahu zan kasance mai riƙon amanar kaina. Ba zan taɓa mantawa da alƙawarinki a kaina ba har na je na dawo, kin ji? A hankali ta girgiza masa kai irin ba ta so hawaye ya zubo mata nan. Oh ya rabbi, please mana baby, dan Allah kar ki yi kuka. Tun ban kai ga tafiya ba kina son ki yi kuka, kina son sawa kanki ciwon kai ko? You have to know, tafiyan da zan yi, zan yi shi ne ba da son raina ba, sai dan kawai kasancewa umarnin mahaifina ne. Idan na tafi, na tabbata zan rayu a cikin kunci da damuwa na rashin ki. Wannan dalili ya sanya kullum nake cewa in babu ke ba zan iya rayuwa ba. Please my lady, kada ki mini haka dan Allah, domin kuwa yin haka zai iya tarwatsa sauran farin cikin da zan tafi da shi. Ina son ki sosai, ba zan iya barin alƙawarin ki a kaina ba. Ya kamata ki san da wannan. Take kawai ta faɗa jikinsa tamkar wacce mayan ƙarfe ya fisge ta. Bata san lokacin da ta faɗa ta kankame shi ba. Duk da yanayin da suke ciki, haka bai hana su jin ratsawar kyakkyawan electric shock ɗin da yake gifta ya gifta tsakaninsu da junansu ba. Murmushi ya sake mai sauti tare da ƙara tallafo ta. A hankali ya saka sassanyar ajiyar zuciya kama saukewa. Ita kanta ajiyar zuciya take yi yadda take ji kamar kada ta rabu da jikinsa, yayin da kyakkyawa kuma daddaɗan Ƙamshin turaren sannan suke ratsa ta, wadda suka ƙara taimakawa a jikinta wajen sanyaya mata duk wani gaɓar da ke aiki a jikinta. Luf ta yi a jikinsa tsawon mintuna kafin ya ɗago tare da faɗin, "My lady, ya kamata ki min uzurin tafiya saboda tafiyan da zan yi na da nisa sosai, lokaci ya kusa cika." Ba ta fuska ta yi cike da sakarci tana son masa kuka. Da sauri ya jawo ta tare da faɗin, "No baby, no baby, do you know?" Da sauri ta furta, "Mene?" "Shikenan, bar shi kawai." Ɓata rai ta yi tare da ƙoƙarin matsawa, ya saurin kamo ta yana murmushi, "Sorry, sorry, sorry baby, ni dai kawai ka sake ni. Kaga babu kyau fa haka." Murmushi kawai yayi mai sauti cike da zoliya ya kalle ta. "Oh, dama babu kyau ne?" Kallonsa ta yi da sauri ita ma da mamaki akan fuskanta take faɗin, "Eh mana, ai kai ma ka sani, ni ma na sani." "No, ni dai ban sani ba." Hararen wasa ta yi masa ta ce, "To shikenan, dan sake ni kaɗan in gani." "Naƙi." Ya yi magana ne tare da maƙale shouldansa, ba tare da ya sake yin magana ba. What? Speak your mind. Kin san idan baki faɗa yanzu ba babu lokaci ko? Gimtsa fuska ta yi da sauri ta fisge jikinta daga riƙon da ya mata. Shi ɗin ma ya sake kamo ta ta dawo jikinsa. Riƙo ta ya tsamtsam wadda ya sa ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Bayan samun nutsuwa ne ta ce, "Please, ka ɗan sake ni don Allah. Idan kuma na ƙi fa?" "Zan yi ihu kowa ya ji." "Da gaske za ki yi ihu?" "Eh mana." "To bismillah, ki yi mana, ina sauraron ki." Yana faɗa ya juyo da ita suka fuskanci juna, still yana riƙe da ita tsam a jikinsa har ƙirjinsu na haɗuwa. Maraice masa ta yi kamar za ta yi kuka ta fara faɗin, "Please, ka sake ni, kada wani ya shigo." Daidai fuskanta ya matso dab da nashi yana cewa, "I can. Sai kin yi ihu kowa ya ji kafin in sake ki." Jin abin da ya faɗa ba tare da wani irin yanayi ba, zuciyarta ta kawo mata tunanin komai, ta kalle shi ta murguɗa masa baki can ƙasa kuma ta ce, "Ai dai ka san zan iya yi." Gira ya ɗaga mata shi ma tare da cewar, "Ƙwarai kuwa, I know you can, but try, ki yi ƙoƙari ki ga abin da zai faru." Bata san me yake shirya mata ba, don haka kawai ta bare masa baki cike da shagwaba za ta yi ihu. Cikin azama shi ma ya fisgo ta ya haɗa bakin su guri guda. Wadda ni ma nake cewar alhamdulillah, farko kenan daga cikin littafin Alƙawarin Jini, littafi na ɗaya da uku, wato 13. To don haka dai sai dai kawai in ce mu je zuwa cikin labarin domin jin yadda za ta kasance cikin littafin Alƙawarin Jini. Ai sauraro lafiya. Allah sarki, rayuwa kenan. Idonta ta zaro waje tana kallonsa da matuƙar mamakinsa ba tare da ta iya yin koda tari ba. A haka da suke maƙale da junansu, a haka suka kasance kowa da tunanin da yake yi a ƙwaƙwalwarsa na daban. Lower lips ɗinta nan da ke cikin bakinsa ya sake riƙewa sosai, a hankali ya fara murza lips ɗinta da nasa. Wani irin birkitaccen salo ya fara yi mata yana kallon tsakiyar idanunta. Ta yi saurin limshe idanunta, yanayin nan ya yi matuƙar kashe mata jiki. A yanayin da suke cikin nan ba ta jin za ta iya jure kallon ƙwayar idanunsa. A lokaci guda kuma tana haɗawa da sauke sassanyar ajiyar zuciya lokaci zuwa lokaci. Shirun da ya ga ta yi ba tare da ta yi ƙoƙarin ƙwacewa ba ne ko kuma son hana shi yasa ya samu nutsuwa ya fara shaking nasu gently da kuma calmly, kamar wadda ta san cewa tana buƙatar hakan ɗin. Salon da yake tafiyar da su, shi kanshi a lokacin bai ma san ya iya haka ba sai a yanzu. A hankali ya ci gaba da shaking nasu kamar ya samu lollipop. Ganin yanda tun a kissing ɗin nan kuwa abubuwa sun fara ƙoƙarin kwancewa har yana neman wuce gona da iri, yasa ta yi sauri riƙe masa hannu tare da maraicewa kamar za ta yi kuka, wadda a lokacin ya fahimci inda yake da abin da yake ƙoƙarin aikatawa, wadda ya sa shi dakatawa ya raba bakinsu. A hankali ya mai da kansa saman wuyanta ya ci gaba da sauke wahalallen numfashi sai da ya tabbatar ya saita nutsuwansa, but har lokacin bai daina numfashi da sauri-sauri ba. Ya fara mata magana cikin muryar raɗa, "My lady, ki bar ni in tafi. Please, my lady, allow me to go." Saurin buɗe ido ta yi wadda ke bayyanar da tsoro ƙarara a fuskanta, haka zalika muryanta ma duk cikin shagwaba ne, amma ana iya rarrabe tsoron da ke cikinta tare da shagwaban. Tana kallonsa ta furta, "Ina." Lokaci guda kuwa ya dube ta, "Lokaci na tafiya, ba na so mu samu saɓani da dadina akan tafiyata.
Kai ta girgiza ba tare da ta masa magana bakin kin amince na tafi? Nan ma ta sake girgiza masa kai. A hankali sauke numfashi, sannan ya sa hannu ya ɗago fiskanta. "Thanks, baby, zan yi kewarki sosai." Ya ɗora mata kiss a kumatu, muryarsa a ƙasa yana kallon yanayin fiskarta wadda ya bayyanar da damuwa. "My lady, do you have any problem akan tafiyata?" Girgiza kai ta yi a hankali alamun babu. Murmushi ya sake mata. "Kina da saƙon da zaki faɗa mini ne?" Kai tsaye ta ce, "Babu komai." "To na ji. Ni ina da saƙon da zan faɗa miki. Kina son ki ji?" "Ina so in ji." "Shikenan, ki kula min da kanki." Rintsa idonta ta yi, ta yi sauri ba kaɗan ba, domin yadda ta fara ƙosawa da jin kalmar nan, "ki kula min da kanki", a bakinsa. Sam ta ƙi ƙarewa, gashi ta rasa dalilin da yasa ta yake ta maimaitawa. To ni kuma na ce masa menene game da nawa amanar? Amma babu, kalmar tasa tana taɓa mata zuciya a duk lokacin da ya faɗe ta. A hankali wasu irin hawaye masu zafi suka gangaro mata, ta yi saurin kai hannu ta goge. Kan hannunta isa nashi ya riga. Jin lallausan hannunsa a fuskanta ne yasa ta sake limshe ido, hakan ya sake ba wa sauran hawayen da suke makalewa damar zubowa saman kyakkyawan fuskanta. Oh ya Rabbi, ka ceci wannan bawa naka. Yadda ya furucin ne yasa ta yi saurin buɗe idonta ta sauke su a kansa. Idanunta da suka sauya ya ɗage alamar tambayar ta. A hankali ta girgiza masa kai. Murmushin ƙarfin hali ya mata, sannan ya miƙe yana sake cewa da ita, "Please, my lady, ina son ki kasance mai yawan tunawa da alƙawari. Alƙawari na da ke kanki, kamar yadda na miki alƙawari ba zan taɓa barin damuwata ta wanzu a cikin zuciyarki ba matuƙar muna tare da junanmu. Ke ma ki kasance kamar hakan ɗin, because ina fatan duk wani ɗan lokaci ki tabbatar da hakan ɗin bayan kin zamo mata a gare ni, ke kaɗai zuciyata ta amincewa. My lady, na riga na tabbatar da ke kaɗai zan iya rayuwa. Ki kula min da kanki, ina son ki, ina son ki sosai, a bar ƙauna. Salon kuka kawai ta je yana son sake taho mata, don haka kawai ta tsaya ta inda take. Dakatawa ya shi ma yana kallon ta, cikin muryar tashin hankali ya fara faɗin, "Me ya faru?" "Nothing. Kina so na kuma kina so na yarda?" Shiru tai bata amsa ba. Dan motsi yayi jikinta, dan matsowa jikinta yayi yana kallon ta ƙasa ƙasa. "Faɗa mini me ke faruwa." Ta ɗan matsa. "Sai na faɗa maka?" "To shikenan, faɗa." Girgiza kai ta yi. "Ba zan iya ba." "Me yasa? Kusancinmu ne baki so ko kuma?" Shiru ta yi domin kunya ya gama rufe ta da kunya idan har ta faɗa masa haka ɗin. Dan murmushi ya mata. "A haka kike so mu yi sallama? Na tafi bana farin ciki kenan?" Saurin girgiza masa kai ta yi. "Okay, good, tunda ke haka kike buƙata." Ja baya yayi kaɗan daga inda yake tare da faɗin, "Na matsa, my lady, da fatan hakan ya yi miki." "A'a." Da mamaki ya kalle ta a zuciyarsa yana faɗin, "A'a kamar yaya kenan? Me kike nufi da a'a?" A fili kuwa kallon ta ya ƙara yi tare da jinjina kai. "Shikenan, tunda hakan bai miki ba, let me go. Ina tunanin idan muka kasance ba ma tare zaki fi sakewa da jin daɗin ki ko?" Sun koyar da kanta ƙasa ta yi ƙasan makoshinta ta furta, "Ba haka nake nufi ba." "To ki mini bayani ta yadda zan fahimta." Yadda ta yi ƙasa da kanta ne ta ƙi ko ɗagowa bare ma ta amsa masa yasa ya sake maimaitawa. "I'm waiting, ki min bayani tunda ba abin da kike nufi ba kenan. Yaya kike nufi?" Bata ɗago kai ba bare ta kalle shi. Cikin sigar son batar da maganan ta ce. Ƙare masa kallo ta yi cikin wani irin yanayi wadda ni ban ma san ta ya zan fassara muku ba. Nan take ta kau da idanunta. A sake ɗagowa ta yi tana kallonsa, sai na ji kawai ta canza yare, hallatawa ne. Kai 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 kai. Ina so ka yi mini alkawarin cewa idan ka kammala abin da ya kai ka za ka dawo gare ni. Annaka iza yuhi raja'ata ilayya ilayya. Murmushin da bai san ya taho masa bakin sai bai sakar mata. "Wani irin alkawari ne kike so na yi miki wadda zai tabbatar miki da cewa zan dawo gare ki bayan wadda na yi a baya?" "Alkawarin da ya fi kowanne nake so kai mini." Yana murmushi ya tambaye ta, "Wani alkawari ne kike zaton ya fi kowanne a gurinki?" Ta ɗan yi jim tare da tunani, sake tambayan ta ya shiru, ta kasa cewa komai. "Okay, let us mu yi magana akan abin da ya fi." Kallon sa ta da alamun tambaya a fuskanta. "Mai kenan?" Murmushi yayi kafin ya bata amsa.
You ask me to promise. Shine nake son cika miki burinki kafin na tafi. Za ki kasance cikin farin ciki a duk lokacin da kika tuno da ni, ko? To amma stop, let me. Bari na yi shi. Bakinta ta ja ta kame ta ci gaba da kallonsa, rufe idonsa ya a hankali kamar mai jin bacci, zuwa lokaci kuwa ya furta, "Kina da reza a tare da ke?" "Ba za a rasa ba." Ta ba shi amsa kai tsaye, bata san ma me zai yi da shi ba ta tambaya. Can you help me? Ki ka mini shi? Please. Kallonsa ta ɗanyi sannan ta miƙe da niyyar fita, ta je bakin ƙofa mata magana, "My lady. Ki sauri." Ficewa ta yi da sauri tana amsa masa. Minti 2 da fitar ta sai gashi ta dawo da sallama ta shigo ɗaki tana ɓoye hannunta a baya. Murmushi ya sakar mata kafin ya miƙa mata hannunsa alamunta bashi rezan. Sake dunkule hannu ta tana kallon gefe. "Me za ka yi da su? Me za ka yi da reza?" "Give it to me, please." Koma menene zan yi zaki gani. Jikinta a sanye ta miƙa masa rezan tana kallon sa, saboda ita dai jikinta yana bata lallai kam zai yi wani abu na daban. Sabuwar reza ne fil ta miƙa masa tare da ɗan ƙaramin kofi na cikin dinner set. Da ya karɓa kuwa idanunta na kansa, ya fara ƙoƙarin ciro rezan daga cikin gidanta. Lokacin da ya zaro, a hankali ta ga ya buɗe kofin nan, dama ya ɗora ta a kai yana seta hannunsa akan kofin. Zuciyarta ne ta harba ta buga tsananin fargaba ganin abin da yake shirin aikatawa. Ji ta kamar zuciyarta za ta fito waje saboda tsoro. Da azama ta iso gabansa, kafin ya kai ga yanka hannunsa tuni ta riƙe shi, idanunta sun fara zub da hawaye. "Menene wannan kake shirin aikatawa?" "Oh ho ho baby, ba wani abu ne zan yi mai girma ba, ki sake ni ki gani. Ni dai a gaskiya ban yarda ba." Murmushi ya mata tare da faɗin, "Naji alƙawarin ne ba ke so na miki ko kuma kin fasa?" "To dama haka ake yin alƙawari. Ni ba wannan nace nake so ba, idan dai har wannan ne na yafe maka. Ni kuma kin ga bana buƙata, ina so, sannan bana tunanin zan iya haƙuri na yafe." Maraicewa ta yi kamar za ta yi kuka tana kallon sa. "Please, ni dai na yafe, kada ka yi dan Allah." Murmushi ya mata sannan ya janye hannunta daga riƙon da ta yi masa, yana kallon ta fuskansa ɗauke da fara'a wacce kafin ta goge sai an ɗauki lokaci. Ta ga ya saita rezan nan yana shirin yanka jikinsa. Rufe idonta ta yi tare da cije bakinta. Tsakiyar tafin hannunsa ya yanka da rezan nan. Kankace mai tuni ya fara jini ya fara zuba hannunsa yana zubawa. Idonsa da murmushi ya kamo hannunta ya sa mata rezan tare da faɗin, "Lokacin ki ne, my lady, ki fara." A hankali ta buɗe ido tana kallon sa, kallon da ya ga tana bin sa da shi ne yasa san bai yi kama da na wanda zai yanka jikinsa ba. Murmushi ya mata can ƙasa tare da faɗin, "My lady, ina son ki. Ya kamata ki san cewa shi so da kike gani tamkar tabo ne. Adadin yanda kai tsalle ka faɗa a cikinsa, to adadin haka zai ta baka wahala a lokacin da ka tashi fitowa daga ciki. Ina fata kamar taɓo ne, kai taɓo nake nufi. Ina fata za mu riƙe junanmu bisa gaskiya da amana har abada tare da fatan ɗorewan farin cikinmu." Rufe idonta ta yi a hankali tana matse rezan da hannunta ɗaya. Sam Hamma bai yi zaton za ta iya yanka hakan ba, sai ga jini na fita yana ɗiga daga hannunta. Cike da tsantsar mamakinta ya kama hannunta, tafin hannunta ya buɗe ya kalli rezan nan yadda ta haɗe hannayenta ta dunƙule guri guda. Jinin da ke tsatsafowa cikin hannunsu nan ya ci gaba da ɗiga a cikin kofin nan. Ajiyar zuciya ta yi mai ƙarfi cike da ƙarfin hali ta buɗe baki, duk da dai idanunta na kulle. Bata damu ba saboda burinta a lokacin shine kawai ta iya faɗa masa abin da take ji a game da shi. "A yau na shirya tsaf saboda ina son ka. Ina so kuma na ƙara bayyanar maka matsayinka a gare ni. Tabbas yayana, zuwanka gare ni ne yasa na zamo wata irin aba. Zuwanka gare ni ya zamo min wani jigo na ɗorewar farin ciki a zuciyata a kullum. Tun daga lokacin da muka fara haɗuwa da juna, fuskar ka ce kaɗai nake iya kallo, abin da nake kallo in samu farin ciki. Kada ka damu da rashin bayyanar maka da gaskiyar al'amari wadda bana yi tun a baya, amma a yau kuma a ranar da nake jin babu daɗi sakamakon rabuwar da za mu yi ya sa bana jin zan iya ɓoye maka wannan sirrin ɗin. Wannan dalili yasa kai tsaye nake son sanar da kai abin da yake ƙunshe cikin zuciyata, duk da ba wai ina cikin yanayin jin daɗin furtawa ba ne. Ina son furta maka cewar ina son ka, ina son ka, ina son ka." Wani murmushi mai taushi tare da daɗi da garɗi a tattare da shauƙin so na jin kalaman da take furta masa Tun da yake tare da ita, kusan sai a yau ce rana ta farko da ya ji kalamai makamantan waɗannan sun fito daga bakinta. Shin shi kuwa me ya kamata ya yi wa Allah wadda ya wuce godiya a gare shi bisa tarin ni'imomin da ya masa? Ƙura mata idanunsa yana kallo kamar ba zai daina ba, yana shirin sake yin magana sai ga Hamuda ya shigo ɗakin kamar wadda aka cillo tare da faɗin, "Yaya, wai babba ya ce lokaci na ƙurewa kuma wai an fara kiran sallah." Saurin dawowa hayyacinsa suka yi a hankali. Sabina da ta janye hannunta da ke makale a nasa ta matsa gefe kaɗan tana ƙurawa tafin hannunta ido. Ya kalle ta sannan ya amsa wa Hamuda, "Ok, ka ce wa babba yanzu zan fito insha Allah." Ya amsa masa kafin ya fice a guje domin ida sako. Miƙewa ta yi tsaye ta wuce gaba tana niyyar fita, ya dakatar da ita ta hanyar kiranta. Cik ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Hankicif da ke aljihunsa ya zare ya zagayo gabanta, a hankali ya kamo hannunta ya ɗaure mata inda ta yanka hannunta, sannan yana gamawa ya juya zai bar wajen, ta riƙo hannunsa ta juyo da shi kallonta ya ɗan kwalin da ke kanta ta zame, sannan ta ɗaure masa hannunsa haɗe da ya masa murmushi. Kallonta kawai yake yi, idan aka ce labari ake bashi tsab zai musanta, amma sai gashi ya gani a zahiri. Sai da suka sake ɗaukan minti 3 sannan suna yi wa junansu wani irin kallo mai kama da na bankwana, irin bankwana ma na har abadan nan. Kafin su fito kowanne sai ɓoye hannu yake gudun kada a ga abin da ke faruwa. A lokacin kusan zan iya cewa ya wuce a kira yanayin nan da yammaci, domin magariba ne sosai ya kawo jiki. Lokacin da ta raka shi iyakar ta zauren gidan ta tsaya, suka sake sallama karo na babu adadi, ya barta akan sai ya zo ziyartar su. Daga nan ne ya juya ya fita yana waiwayenta, ita ma ta kasa barin gurin har sai da ta ga sun ɗauki hanya. Duk da haka bata haƙura ba, sai da ta sake makalewa a zauren gidan tana leƙen su. Bata koma cikin gida ba sai da ta daina hango su. Lokacin kuwa wani irin kuka mai tattare da kunci ya zo mata, yadda take ji jikinta ba kamar shi ba. Daga wannan lokaci gani take kamar sun rabu kenan, ba za su sake haɗuwa ba. Da gudu ta koma gida, duk da dai tana ƙoƙarin haɗiye kukanta, tun kafin ta kai ga ƙarisawa kukan ya ƙwace mata. A ɓangaren su Hamma kuwa, lokacin da ya fita daga zaure ya tarar da su Baffa a zaune suna jiran fitowarsa. Lokacin kuwa kafin ma su yi sallama sai da yawa dattawan da suke wurin alkhairi, ya buƙaci ganin waliyansa a keɓe. Ya musu godiya akan alkhairin da suka gwada masa, sannan kuma ya musu hasafi fiye da na sauran nan da suka yi sallama da shi. Lokacin da kuma zai tafi, zaƙin alkhairin da ya musu ne yasa ɗaukacin mazaunan gurin suka bi shi da addu'o'in fatan alkhairi da sauka lafiya, suka ɗauki hanyar raka shi. Tafiya suka yi, sai dai da ya waiwayo kalli ƙofar gidan kamar wancan lokaci da ya gabata da take kanwa a gare shi. A lokacin tana tsaye tana hangen su. Lokacin da ya kai kallon saurin, zuciyarsa cike da fatan Ubangiji ya sa idan ya tafi ya dawo wani lokaci zuwa nan kuwa ya ga abar ƙaunarsa. Ya sake ci gaba da tafiya yayin da yake jin zuciyarsa cike da wani irin matsananciyar faɗuwar gaba. Hannunsa ya ɗora daidai setin zuciyarsa yana karanta addu'ar da ta zo bakinsa. A haka suka fito bakin titi inda ya bar motarsa. Har bakin mota suka raka shi. Jakar da ke wurin kuwa backseat na motan ya buɗe ya fito musu da kayan da ke ciki, ya danka saƙon abar ƙaunarsa a hannunsu, a hannun Babba. Duk da dama dai da fari kamar ba za su karɓa ba, amma ganin magiyar da yake musu yasa suka karɓa, suka yi wa juna godiya, sannan suka yi bankwana. Ya kama hanyar fita, su ma suka kama hanyar komawa cikin ƙauyensu. Tun da ya daidaita motarsa a bisa titi yake ta sheƙa gudu babu wasa, kasancewar titin babu yalwar motoci ko cunkoso yasa awa guda kuwa sai gashi ya iso gari. Lokacin da ya shigo garin, kafin ya fakin sai da ya bi ta gefe guda ta ko ina na wurin fakin na motocin da kallo. Farin ciki ne ya samu ba kaɗan ba na nasaran ganin babu motar Daɗi. Hamdala ya yi inda ya gama fakin ya fito a gurguje ya haura sama inda ya je ɗakin mamansa. A lokacin da ya fito bai tsaya sallah a Wudil ba ma ya taho. Yanzu kam tuni an idar da sallah, bai iske kowa a falo ba, dare da ya wuce bedroom ɗinsa. Daga shigarsa ɗaki ya tabbatar lallai akwai wanda ya shigo, domin a yadda ya tafi ya bar shi ba a haka ya same shi ba. Yanzu dai komai da komai yana jibge. Ga wasu muhimman kayan da zai tafi da su ya sake kalla, babu komai a gurin, a tsaftace ko ina kamar ba a shigo ba, hatta ma har da hankicin nasa da komai da ya bari a yashe duk an gyaggyara masa. A hankali ajiyar zuciya sannan ya tasamma hanyar toilet. A gaggauce wanka, ya ɗauro alwala, ya fito, ya tabbatar ya gabatar da sallah na tsawon mintuna kaɗan. Bayan ya kammala ne duk abin da yake buƙata, sannan ya gama abin da za a yi, inda ya sanar da mai maganar ya zo ya fitar masa da kayansa. Da girmamawa aka amsa, sannan ya ajiye fita.
Bedroom ɗin Mamma ya wuce. Lokacin ita ma bata jima da irin sallah ba, tana zaune kan abin sallah tana addu'a. Ya shigo cikin sanyin jiki, gefen ta ya zauna yana jira ta idar su yi sallama. A gaggauce ita ma ta ƙarisa ta waiwayo gefen da yake. "Mai son tafiya ta tashi ko?" A hankali jinjina kai ya buɗe baki da ƙyar ce, "Eh mamma." "To sai dai mu ce Allah ya tsare ya bada nasara a cikin abin da aka je nema. Ubangiji ya kare min ku ba ko ya kare min ku baki ɗaya. Ina so a koyaushe nasiha ta ta kasance a tare da kai, abin tunawarka. A kullum ina maka nasiha ka kasance mutum na gari wadda ba mu ba da muka haife ka ba, al'umma baki ɗaya za su yi alfahari da kai, za su ji daɗi da kai. Don haka ka kasance mai kula da abubuwan da nake faɗa maka. Kada ka manta kuma da rayuwar da kai a baya, wacce dukkaninta ka yi ta ne cikin yarenka, ƙasarka, jama'arka, komai naka, addininka. Addininmu ya bambanta da su da zaka je, ba kamar inda kake bane a yanzu. Yanzu tafiyar da zaka yi, zaka haɗu da jama'a fiye da rabin su wadda addinin ku ya bambanta. Saƙon Allah a gurin su ba su ɗauke shi, wayo Allah, sabon Allah ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Ina mai horonka da ka kasance mai tsare kanka da duk abin da ka san Ubangijinka zai fushi da kai. A ƙarshe ina mai maka nasiha ka kasance mai yawan jin tsoron Allah, ka kiyaye lokacin ibadanka. Muddin ka kiyaye, to nasara tana tare da kai. Allah ya dawo da kai lafiya." Jikinsa ya sanyi da nasihar mamma. Da ƙyar ya buɗe baki ya amsa da amin. "Na gode sosai da nasihar ki. Insha Allahu zan kasance yadda kika sani, zan ci gaba da kasancewa har ƙarshen rayuwa. Da fatan zaki ci gaba da sani cikin addu'o'inki kamar yadda nake yi miki fatan Ubangiji ya miki tsawon rai mai amfani." Tafiya dai amma kamar ba zai yi ta ba a wannan daren ɗin dai da yadda ake ta sallama. Lokacin da zai fito tare suka fita a gidan. Mamma, Basam da Badra suka masa rakiya iya Daɗi ne dai da baya gari. Duk da dai abin da za a yi akan idanunsu aka gama komai, aka fara kiransu. Jikinsu duk ya yi sanyi, inda ya rungumi ƙanninsa ya juya ya tafi. A taƙaice dai su mamma ma ba su bar wurin ba sai da suka ga shigarsa har jirgi, sannan suka koma gida suna mai bin shi da addu'o'in fatan samun nasara, jikinsu a sanye. A lokacin da ya tsinci kansa a gaban jirgi da wadda zai nisanta shi da ƙasar shi, karo na farko da tun rayuwar shi da fara soyayyar shi ya tsinci kanshi cikin kasalan da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba kenan. Duk da ba yau ne karon farko da ya fara shiga jirgi ba, yau ne dai kawai yake jin sa daban da damuwa. Da ƙyar ya iya shiga, kafafunsa suka fara taka matakalan nan, inda ya waiwaya yana bayan kallon bayansa kafin ya sake tafiyar da zai yi zuwa wani wuri mai nisa mai muhimmanci. Lokacin da ya je ƙarshen matakalar, tsayawa a bakin kofan ya kasa shiga. Aƙalla sai da ya ɗauki minti guda yana kallon ƙasan ba tare da ya wuce ciki ba, sai wadda ke bayansa har sai da ya masa magana sannan ya ɗauke idanunsa a hankali juya zuwa shigarsa cikin jirgi. Ba da jimawa ba ya sa ya duba seat number sa, yana tafiya yana duddubawa, ya kai ga inda idanunsa suka nuna masa namba 9C. Hamdala ya ga Ubangiji, ya tsaya da niyyar wucewa, ya ji an taɓo shi ta baya. Cike da nutsuwa ya waiwaya, cike da son ganin waye ya taɓa shi. Idanun shi ya arba da Mu je zuwa cikin littafin Alƙawarin Jini domin jin yadda za ta kasance da waye ya yi arba a bayan shi. To ni ma dai ban sani ba, za ku ji shi nan ba da jimawa ba. Sultan ya gani a tsaye ba wani ba a bayansa, yana masa murmushi. Kallonsa ya tsaya kamar wanda bai gane shi ba. Dama sabon da suka yi wato kamun ma a nan kenan a cikin makarantar. Haka ya ta kallonsa tsawon lokaci kafin ya janye idonsa a kansa ya taɓe baki. Zuwa yanzu kam ya fara tsinkewa da lamarin dadinsa, sannan kuma a yanzu ne ma ya fara ƙoƙarin gano ma'anar haɗa su tafiya da Sultan, amma aka ɓoye mishi. Menene ma'anar ƙin faɗa masa tare za su tafi? Wanda ke tsaye a saman wurin ne a kafaɗarsa ya sauke ya dafa shi, sannan ya wuce ya zauna a seat ɗinsa ba tare da ya ce wa Sultan komai ba ko kuma cikan murmushi shi ma Sultan ya bayan ya zauna kusa da shi tare da faɗin, "Man, ko darajar magana ma ba zan samu ba kenan ko?" Bai kalle shi bai ƙoƙarin ɗaura seat belt ɗinsa saboda lokacin an fara sanarwa kowa ya zama ready, jirgi na niyan tashi. Sake jinginuwa ya a jikin seat ɗin nan ya sake masa magana. Rufe idonsa ya kawai saboda wani haushin Sultan da yake ji, bakinsa ɗauke da addu'a ba tare da ya tanka masa ba. Jirgin sa ya ɗaga zuwa USA. A can ƙauye kuwa, bayan sun taho inda babba suka koma, Sabina bata san da dawowarsu ba, domin tunda ta shiga ɗaki take koke-kokenta bacci ya ɗauke ta. Haka dai ta gama. A daidai lokacin da fashin sallah ya zo mata kenan, bata farka ba sai tsakiyar dare, misalin ƙarfe 12.
Yadda garin ya shiru baka jin hayaniyar komai. A lokacin ta farka inda ta fahimci dare yayi nisa, ta tashi ta lallaba ta je bayan gida ta gyara jikinta ta dawo ta kwanta, duk da dai a lokacin bacci bai sake ta ba. Shiru ta yi cike da damuwa da ya bijiro mata. Addu'a ta ci gaba dai a zuciyarta da fatan kowa ya Allah ya dawo da shi gare ta lafiya. Da safe kuwa lokacin da ta tashi nan ma ba su haɗu da Baffa ba tun da suka fita gona. Haka kuwa gaba ɗaya inin wannan ranar da ciwon kai ta yi shi, kasancewar kwana da ta yi da tunani bayan kuka da ta yi. A lokacin kuwa ita ba ita ta ga Baffa ba sai da yamma sosai da suka gaisa ma da Baffa ya mata saƙon da aka bashi ya bata. Cikin kwanakin gabaki ɗaya duk da Baffa yana ganin ta sam sai bai tuno ba har sai da aka ɗebi kwana 4 da tafiyarsa sannan ya tuno ya bata. Lokacin da ta nuna wa innanta kayan da aka aiko mata, bata ce komai ba, kasancewar dama ba mai yawan magana ba ne, musamman ma kan lamarin da idan ta cika magana za a ga bolokonta. Duk da dai a cewa ta samu labarin abin da ya faru a bakin baban Sabina, amma shi ɗin ma bai sake tanka mata ba, ita ma bata tanka ba, sai fatan alkhairi da ta yi lokacin da daga haka kuma ta ja baki ta yi shiru. Addu'a ta ci gaba da yi kan Allah ya sa a wanye lafiya. A haka kwanaki suka ci gaba da tafiya. To a can USA kuwa, to shikenan, duka duka a nan zan huta cikin littafi na 13. A yi min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba, wato na 14. Ta riske shi ma ku nema kawai ku sha labari.